Tunda ku Allah ya ba ku duniya, ku yi ƙoƙari dan Allah dan annabi, makotan ku da suke kusa da ku suke jin yunwa, ku taimake su, ku ba su, sai Allah ya sa ku aljanna.
To amma malam, akwai kamar yadda ka faɗi irin waɗannan gidajen da suke da wannan kayan abincin. Amma mafi akasari ina ganin ko sun fi ganin talaka da azumi ya fi son kunu ne, ko ya aka yi sai ka ga kunu ake damawa a fito da shi.
Me ake dama?
Kunu, malam.
Ba za mu sha ba.
A'a malam, ai suna jin yunwa.
Kunu Kuna jin daɗin?
Layi ake ai.
Allah ma cewa liyunfiq zu sa'atin min sa'ati. Ka zo kana duba mana, kana da damar da zaka ba mu abin da za mu ci mai maiko, ka ba mu kunu. Allah yana liyunfiq, ku ciyar, zu sa'atin min sa'ati, mai kuɗi ya ciyar da daidai wato kuɗinsa. Ka ba wa iyalinka haka, in sadaka ma za ka yi, ka ba da sadakar taka. Amma ka zo ka ɗauki kunu kana bin mutane da wani kunu da azumi kai kana malam wannan wanda kawai ka samu abin alheri.
Saurare, barkamu da warhaka, sannan mu da kasancewa da ku ta cikin wannan shiri mai suna Ina Muka Dosa. Sunana Muhammad Ai Muhammad a Soke Lefe, tare da malamin namu wadda kuka saba jinmu a lokuta da dama a cikin shirye-shirye mabambanta a wannan gida mai tarin albarka. Malam, barka da shigowa.
Na'am, barkan ku masu sauraro.
To ma saurare, tunda kullum akan samu baki, wadda wannan tasha takan yi maraba da masu saurarenta a ko'ina suke a faɗin duniya.
Na'am.
Da wa muke tare?
Sunana Hafiz Muhammadu Shuwaki.
Malam Hafizu, amma aka ko wani sunan da masu saurare suka ce to sun ji kamar malam ya canja suna, yaya aka yi?
Mai sauro ko mai katanga ko?
Yawwa.
Wai kakana ne, ni na ce ya kamata nasabta sunana da sunan kakana, malami ne. Wata da ya kamata ma je wane ne mai katangan
Mai katangan nan ba, gaskiya ne.
Eh, masha Allah.
Gafata malam, watan azumi wato Ramadan yana gab da shigowa.
Na'am.
Kuma yana ɗaya daga cikin watannin da nake ganin gaba ɗaya mutane sukan raja'a wajen komawa ga Allah.
To eh.
Karance-karance, sadaka da kyautuka da makamantansu.
Na'am.
Malam, mai yasa hakan? Watan ne yake da bambanci da sauran watanni ko kuwa al'amarin yake?
A sosai kuwa.
To.
Ai abin da yasa suke karance-karance saboda falala da take cikin wato wannan wata na Ramadana. Domin a cikin falalarsa shi watan azumin Ramadanan akwai in kai wato akwai ayyukan da in an yi su Allah zai gafarta wa mutum, zai ba shi lada mai yawa. Wannan cikin ayyukan akwai azumi.
To.
Haka in kai azumi, Allah zai tanada maka lada mai yawan gaske. Azumin nan na nafila ne ko ba na nafila ba, shi yasa kuma falalar aiki a cikin wannan ranakun sa mutane suka yi ta me suka yi ta dagewa da karance karance da zuwa masallaci.
Dagewa.
Allah yana cewa innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqati was sabirina was sabirati wal khashi'ina wal khashi'ati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati, to was sa'imina, masu yin azumi, wasa'imati, da masu azumi mata, wal hafizina furujahum, masu kiyaye al'aurarsu maza, wal hafizati, da kuma masu kiyaye alfarjin su mata, wa zakirin Allah kafiran, da masu yawan ambatan Allah da yawa, zakirati, da mata.
To.
Allah ya musu ne a'addallahu lahum magfiratan wa ajran aziman. Allah ya tanada musu gafara da lada mai yawa. Kaga akwai masu azumi maza da masu azumi To kaga kenan ai daga cikin falar da ta sa ake ibada a ciki ko ai ma ta yin azumin dan Allah ya ba da mai magafira, ya ba da lada mai yawa.
mata. Gaskiya ne wannan. To gafarta malam.
Na'am.
Akwai wani shirye-shirye da ɗan adam ya kamata ya yi kafin ma shi zuwan wannan watan na Ramadana, ko kuwa a'a mutum zai iya dakatar da komai tun da ga wata mai falala zai zo yi wasu abubuwa?
Kamar yaya shirye-shirye?
Misali, a ce Ramadan ya kusa kamawa, mutum yakan ɗaura ɗamara ne ko kuma wata niyya, akwai wani lada da zai iya samu a cikin waɗannan watannin da suke gab da na shiga na Ramadana?
Sosai kuwa, ai idan watan Ramadan ya zo, mai hankali duk abin da yake yi na laifi kowane iri ne kamata ya dakatar da shi.
To.
Wata ne wanda aka ba mu shi bonus, da me ake cewa bonus?
Wato garaɓasa.
Garaɓasa.
Mu al'ummar manzon Allah Mun ribaci wannan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka san me yasa aka ba mu shi? Saboda mu shekarun mu kaɗan ne.
To.
Ka san mutanen Annabi Nuhu? Sai mutum ya shekara 1000.
Turga shi.
Kuma ibada yake tun safe har dare. Kuma ranar su rana ɗaya ta wancan lokacin mu zai yi kwana 3 mu ba.
Turga shi.
Gaba ɗaya fa mu gudu muke yi.
La ilaha illallah.
Ba ka gani idan an tafi ma a kan babura kawai ti kowa so yake murza. Kowa so yake a je a cin kushi. Gaba ɗaya tariyar gaba tariyar gudu aka samu na fim ɗinmu.
Hayya hayya.
Shekaru nawa muka fi yawan yi mutanen namu na yanzu?
To dama dai gashi na akan ce 60 70, in mutum ya haura waɗannan sai kaga wani ma baya fitowa malam.
To 60 70. To akwai masu shekara dubu dubu suna bautar Allah. Mu muna shekara na
60 70.
Inda za a ɗauko kayansu na lada na hisabinsu a ɗora. Nan mu ma za a ɗauki kayanmu na lada a ɗora.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inda za a yi kamar yanzu su Annabi Adam da sauran mutanen nan sai mutum ya shekara 100 kaza. Kawai yana raye bauta yake. Kai kuma kai shekara 70 ka mutu. Kuma an tafi layi da kaya ga wancan da shekaru yana ibada kai shekara 7 70. Kaga wannan ma kai in an zo ma zato za a yi ma kamar wasa ma ka je yi kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To kawai sai Allah ya ce albarkan manzon Allah za mu rage muku shekaru amma kuma za mu ba ku rana ɗaya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wato za mu ba ku wata ɗaya wanda yake daidai da shekara 83. Ibada ɗaya duk kwana ɗaya yana misalin wata 2 ne. Ramadanan farko in ka ce Allah ko astaghfirullah ko la ilaha illallah ko subhanallah subhanallah walhamdulillah walhamdulillah wala ilaha illallah. Yanzu idan nayi wannan a ya ake a watan Ramadan a idan a yanzu A wannan sun fita a ciki, bishiyoyi sun fita a gidana na aljanna.
Watan Ramadan kenan? Eh, kai wannan. To.
Ka sa kowa yana da gida biyu.
A aljanna?
A ba banda aljannar.
To.
Har da ɗayan wancan gidan da wannan gidan. Sai wanda mutum ya zaɓa zai shiga.
Eh. To malam, dalla dalla gidajen nan guda biyu kowanne mutum ya so shi ne ko akwai wanda ake so akwai wanda ba a so?
Ni dai ɗaya nake so. Inda zan je in sha giya in sha zuma. Ko da yake kai ai shari na ce zan sha giya.
Eh, to ai shine kuma ba faɗi gidan ba malam.
A aljanna ake shan giya.
Hoto.
Ba na shan giyar duniya. A nan ma ba zan sha ba amma ta can ba ta bugarwa.
Na gane.
Ta can giyar can mai daɗi ce. Kuma ka san wani abu malam?
Malam.
A aljanna fa wai ba haƙura.
Na'am?
Ba haƙura.
To.
Ba a tauna.
To.
Kawai in ka zo abinci aka zo ma sai dai ka ji ka ƙoshi.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Wani zai ce ka ai an bige ni da yawa. Ai kwannan dan tattauna. Wai daɗin ya ratsa mun.
Bai baki.
Haba malam. Ai tauna wahala ce. Ba za ka gano tauna wahala ba ce sai an ba mutum kilishin 5,000. A ce zauna ka cinye shi. Kafin yayi sai mummukin sai kumbura.
Haka ne, gaskiya ne malam.
To saboda haka duk irin waɗannan abubuwan ba fitsari, ba kashi, ba kaza, ba a aljanna.
Hayya qayyum.
To a filin ka na aljanna in ka ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, bishiya za ta fita a gidanka na aljanna a yanzu ɗaya. Amma idan a Ramadan ne to bishiya guda 60 ce za ta fita.
To.
Ka shuka 60. Saboda duk abin da kai ɗaya za a yi ma times ake cewa ko?
Eh, za a ninka din.
Turawa. Sau nawa za su ninka?
Zai zama 60 kenan ko?
Sau 60 eh. Saboda wadda rana ɗaya ta Ramadan kwana 60 ne. Shi yasa idan ka karya azumi a Ramadan ɗin, saboda darajar wannan ranar ba za ka iya magance ta ba sai ka yi kwana 60 kana azumi.
To.
Yau ɗaya, gobe ɗaya, jibi 30, 40, 57 da 9. Sai ka yi 60 shine ya daidai da wannan ranar guda ɗaya.
Ya hayya qayyum.
Shi sa ma aka ce ai duk mutumin da ya karya azumi za a yi me?
Kenan ka fara zai malam?
Ka fara zai yi mana 60 inda yana sane.
To wai 60 ɗin nan malam, amma zai iya tsantsinka sa aiko.
A ina zai tsinka? Ai a jere zai yi ya tsinka. Ya tala ranar kenan. Ai rana ɗaya ake so a haɗe.
To.
Sai dai inda zai tsinka zai iya tsinka ba. Ka ɗauko azuminka ka yi wata ɗaya. Kana cikin wata kwana na 41 sai ciwo ya kama ka.
Baka da yadda za ka yi, sai ka cika ƙoshi ko ta larura, to za ka aje wannan azumin, sai ka murmure, ka yi dumurmur, ka yi lunƙui, kana samun lafiya, sai ka ce 50 da nawa, 50 da nawa, 50 da kaza, to sai ka ɗora kai.
To kenan idan kuma mutum zai yi tafiya fa?
To shi ma ai uzuri ne da aka halatta azumi.
Shi ma sai Abin nan ko to, amma mutum ba zai kirkiro tafiye tafiyen ba.
A to in kuma kirkiro wannan, banda wannan, dan wani zai ce bari ka gani na gaji, bari in nufi wajen Badime, bari ce bari Badima nan kusa ce ko wajen Lagos. A to ba wasa, ko kuma irin masu wayen nan, kaga mutum ya ce ai ko in gobe kuɗi na za su shekara zan zaka, bari in zabtari wani abin in ɓata su. Wannan duk ba a wa Allah wayo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Saboda haka jama'a, yau wa'azin da muke yi, yau wa'azi, wai wa'azi muke yi ko?
Eh, ai sosai ma kuma malam.
To lallai muna muku wa'azi banda wayo, kuma ku sani duk rana ɗaya ta Ramadan, gaya musu su ji.
60.
Wata 2.
Gaskiya ne.
Saboda haka ai ta aikin alhairi. Kuma shi sa ma Allah ya ce wa anta sumu khairul lakum in kuntum ta'lamuna, da za ku yi azumin da shi yafi da ku kun sani.
Allahu akbar.
Azumin shi ne yafi alheri. Wai ka san da cewa azumin nan magani ne ma?
Magani, malam?
Magani ne mana.
To malam, maganin me?
Cututtuka na zamani.
To.
Ai ka gane, babu wani magani da ya kai yin azumi. Azumi ya fi kowane magani gyaran jiki na gangan jikin ɗan adam. Kuma maganin guda biyu, da na zuciya da na gangan jiki. Ka san yunwa, wannan yunwar tana cin cututtuka. Ai ana ta faɗa akwai a wani mara lafiya, an yi duk abin da za a yi gwaje-gwajensa ya kasa. An yi duk abin da za a yi, an yi duk abin da za a yi ya warke, duk wani gwaji ya yi, an rasa gane me yake gabansa. Ana kai wani musulmi a ƙasashen Larabawa, aka zube masa shi, ya ce shi ne wannan, ya ce to ku aje shi a ɗaki. Aka aje shi, ya ce kar a ƙara ba shi abinci tun da daidai alfijir. Sai ce ku ba shi ɗan shayi ya sha, in ya sha ba zai ci komai ba sai magarba. Sai ce ku ba shi, sai sha kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, kwana huɗu, sai ya fara zama da kansa. Kwana 5 ya fara magana. Ana haka, ana haka, kawai sai ya miƙe. Ga cututtuka a jikinsa, amma ana gwadawa sai aka duk babu. Aka taru aka kawai sai ya ji ya warke, Allah ya warkar da shi, ya miƙar da shi. Aka ce da wannan, kai ya aka yi haka, wani irin magani ka bashi, mu duk ba mu san shi ba. Sai ya ce azumi na sayi, saboda azumi yana ƙara wa mutum lafiya. Ai duk yan ciwace ciwacen nan baya yi da azumi.
Gaskiya ne. To.
To kaga kenan kai azumi shi ya fi alkhairi, in ji Allah. Sannan kuma shi al'atafu alal masakin wa shu'ur bi alamatihim. Shi azumi yana ƙara tunawa mai kuɗi ya ji raɗaɗin da talaka yake ji a lokacin da bai da abin da zai ci.
Allahu
Wani shi yanzu bai san matsala abinci ba fa. In ka ce masa akwai wanda yake zama ba abinci, bai sani ba. Ga kunan da yawa kuna ji na burjik.
Allah.
Na san duk ba ku san matsalar abinci ba. Gashi nan a katan katan ake cewa ko Sito a jawo wannan.
Gashi nan sito sito ma.
Wai ka ji ma wai saboda tsabar wadata, wai yaro ma abin da yake so ya ci zai je ya ce ya suna masu aikin nan, masu aiki, wance ni dafa min abu kaza, ɗayan ma ya ce ni abu kaza nake sha'awa.
Allahu akbar.
Duniya ta samu. To amma da za ku dage, tunda ku Allah ya ba ku duniyar, ku yi ƙoƙari dan Allah dan annabi, makotan ku da suke kusa da ku suke jin yunwa, ku taimake su, ku ba su, sai Allah ya sa ku aljanna.
To amma malam, akwai kamar yadda ka faɗi irin waɗannan gidajen da suke da wannan kayan abincin. Amma mafi akasari ina ganin ko sun fi ganin talaka da azumi ya fi son kunu ne, ko ya aka yi, sai ka ga kunu ake damawa a fito da shi.
Me ake dama?
Kunu, malam.
Ba za mu sha ba.
A'a malam, ai suna jin yunwa.
Kunu Kuna jin daɗin?
Layi aiki ai.
Allah ma cewa liyunfiq zu sa'atin min sa'ati. Ka zo kana duba mana, kana da damar da zaka ba mu abin da za mu ci mai maiko, ka ba mu kunu. Allah yana liyunfiq, ku ciyar, zu sa'atin min sa'ati, mai kuɗi ya ciyar da daidai wato kuɗinsa. Ka ba wa iyalinka haka, in sadaka ma za ka yi, ka ba da sadakar taka. Amma ka zo ka ɗauki kunu kana bin mutane da wani kunu da azumi, kai kana Malam, wannan wanda kawai ka samu abin alheri, malam, ka yi. Amma kunu, ala gafarta malam, sai ka ce mayu kunu, kana da damar da zaka ɗauki mutum ɗaya duka ba su buhunan masara, duka ba su tiya 20 20, su kunan nasu da kansu, sai ka nuna su, sai sun fito suna bin layi, ana nuna cewa wai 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 kai gidan alhaji wani ana bada kunu.
Na lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma wanzu kunun ma yanzu in za a bayar, wani yana can da yaran sai yana cewa ɗaɗɗaukan musu to ɗora a Facebook.
Na lillahi wa
Sace ne gidan alhaji wani yau ana rabon kunu. Wannan kaga ai riya ta shigo. Kamar yanzu masu bada zakka, wai in za su miƙa ma sai ya ce salafi salafi ake cewa ko?
Eh, wato a ɗauke ku.
A ɗauki hoto. Wai idan ma mutum ya miƙa zakkar, in hoton bai daidai ba, ko wanda aka ba sai ya ce kai ɗan kawo, ya ce ranka daɗe, hoton nan fa bai yi ba, ya ce to to to, kai kawo kawo mu gani, sai ya dawo ya ƙara miƙa ma shi yana bayarwa.
To amma malam, ai sun ce wasu suna yin haka ne wani ya gani ya kwaikwaya.
To idan da wannan niyyar aka yi, masha Ai ana maso.
Da dama dama kenan.
To amma kuma akwai wanda ba da wannan niyyar yake ba.
Eh, haka ne, wato wanda i ba da wannan niyyar ba to ya san layinsa.
Eh, amma yanzu misali kai abu kamar yanzu kai ɗin nan, Malam Muhammadu, za ka iya, ko ni ɗin nan duk da zan iya, ina nan ina shirye-shirye ma.
Allah ya amince.
In sai tabarmi kamar na 3,000, in sai butoci kamar na 5,000, da ɗan wato tsintsiyoyi kamar na 2,000 shi ma, in tara su in je in samu makarantu na islamiyoyi, ko in shirya wasu masallatai na unguwanni, in kira ku 'yan jarida ku zo ku ɗauka, a haska ni ni ɗin ina mika tabarmas. Malam, ga tabarma nan na baka, wannan wani gidauniya ce ta Najeriya Da'awa Foundation za mu kirkira ta harkar wa'azi, a bada a ce ku ansa, ko ku ɗauka ku yaɗa, masu haskawa su haska. Dan me muka yi wannan?
Don Allah.
Dan Allah muka yi, sannan kuma dan wani ma ya kwaikwaya.
Haka ne.
Yayi. To idan irin wannan ne misali, to alhamdulillah. Amma dan in ce sai na yi suna, ni ne mai kaza, ana ta don riya, a to Allah baya buƙatar wannan.
Gaskiya ne. To malam.
Abu na gaba, shi azumi wannan wanda yake tunkaro mu, garkuwa ce ta shiga wuta. In wuta za ta tunkaro ka, to azumi zai zame maka garkuwa. Saboda manzo Allah sallallahu yana cewa as-siyamu junnatun yastajunnu biha al-abdu minan nar wa huwa li wa ana ajzi bihi. Allah ne yake faɗa, yace as-siyamu junnatun, azumi junna. Ka san junna?
A'a malam, to ai ni larabcin nan ban fiye gane ya sosai.
A to ai junna malam, ai ya sunanta ya abin nan garkuwa da ake cewa in ana yaki.
Eh, na gane garkuwa malam.
To ita ce junna. Yastajunnu biha al-abdu minan nari, bawa zai riƙa kare kansa daga wuta. Kuma Allah ya ce wa huwa li, azumin nan na Ramadana da ma wannan huwa li nawa ne. Ana ajizi bihi, ni zan saka wa duk wanda ya yi wannan azumin. Kaga daga cikin falalar
azumin kenan.
Azumi yana kara bawa daga shiga me?
Wuta.
Daga shiga cikin wuta. Sannan kuma shi azumi hisnun hasinun minan nari, wani irin silke ne da yake kare mutum daga shiga wuta. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, wato asiyamu hisnun hasinun minan nar, hadisin Abi Hurairata. Ai asiyamu junnatun wa hisnun hasinun minan nari. Lallai ina gaya muku ku riki azumi ya zama shine zai hana ku shiga ina?
Wuta.
Sannan kuma azumi daga cikin falalarsa yana kare wa mutum sha'awa. Yi mana.
To amma malam, in dai binciko wasu abubuwa daga cikin tambayoyin da suke akwai.
Na'am.
Malam, yanzu ana ta aure. Wani ma sai ana satin da za a ɗauki azumi zai yi aure. Wata kuma za ta ce to ko don samun rabo babba, mun daɗe a gida, yanzu dai ko wani bazawari ne a samu a shiga daga ciki a samu falalar azumi. To malam, waɗannan suna ganin za su samu kariyar sha'awarsu sun yi aure a cikin watan azumi, wato lada kan lada.
Na'am.
Yaya shi kuma wannan al'amarin yake?
Aure a azumi?
Eh.
Daidai kuka kenan.
To.
Abu ne mai kyau. Inda ba a son a aure shine a Harami.
A harami?
Eh, ba a yin aure. Ko an yi sai an ɓata shi.
A can kenan?
A Maka yi. Ki ɗaura harami, ka ɗaura harami, sannan a aure. Ko a yi, oh.
Shi ba lada kan lada ba ne?
A wannan ai laifi ma kuka yi. Ka lullaba wannan mayafin kana labbaika Allahumma labbaika, kana "I love you, I love you" wa?
To.
In an ɗaura muku aure nan ma ya ɓaci. In kun dawo gida sai a saki ɗaura wani.
To.
To amma in ba nan ba, ai ba wani aure da za a ce babu shi, sai dai kamar an kyatul fasida wanda ba magana muke ba, kamar aure cikin yadda, kamar aure kaza kaza daidai dai.
Na gane.
Amma a azumi ana ma yin auren da azumi ne?
A ana yi, amma an fiye na zawarawa a ce da daddare za a ɗaura ai ta shiga daga ciki, amma 'yan mata ba a fiye yi ba malam.
Waye ce waye hana ma a yi 'yan matan su?
Ai mala, ana ganin kamar su yara ne, komai zai iya faruwa.
Su ma waɗancan manyan komai zai iya faruwa. Su ba ma sun fi zakuwa fiye da yara ba.
Yara ba.
Saboda haka lallai falala ce mai daraja a yi auren da azumi, amma da sharaɗi ɗaya.
To malam.
A iya kare kai daga afkawa azumi 60 da 60.
To.
Saboda haka idan mutum zai iya kare kansa, ba wani abu da zai faru, shi kenan azuminsa da aurensa da ina.
Da azumi.
Amma idan ya zama baka da haƙuri, to ka bari sai bayan sallah.
Sai mutum ya aure.
Ai sai mana, to ai kar aure je jama'a.
Gaskiya ne.
Yau a ce yau ka karya 60, gobe an karya nawa?
A malam, wa duk ɗaya idan ka karya sai ka yi 60 ɗin?
Sai ka yi 60.
To.
Idan yau an karya yau duk ɗaya yau, nawa ake bin mutum?
60.
Gobe in ya taba ya karya?
Eh, 120.
120.
Kai.
Jibi nawa?
Malam, da 80 kenan fa.
To kaga tafiya ta tafi. To kaga wannan in san so ne sai ya ce to ke alhaji ya sai ki tafi gidanku.
Tabbija.
Eh, to kaga wannan sai a kaurace wannan. To amma kuma azumin yana kare sha'awa. Manzo Allah sallallahu alaihi cewa ya ma'asharar shababi, ya ku taron yan maza, manista da'a minkumul ba'ata falyatazawwaj.
Sallallahu alaihi
Duk wanda Allah ya bashi ba'a to ya je ya aure. Fa innahu agaddu lil basar, domin yin auren shine abin da yake rufe wa ido ganin kalle-kalle.
Na gane.
Wa ahsanu lil farj, aure shi yake kare wa mutum al'aurarsa, bai je yayi wani abin daban ba. Wa man lam yastadi, wanda duk bai da ba'a, ba zai iya yin auren ba, fa alaihi bisawmi.
To malam, ba a ɗin nan wadata ko ku hali ko me kenan?
Alba'a, malamai sun yi magana ba'a, wai me ba'a ɗin nan?
Shine ai, to ai kana zo malam bayan ka tafi a ce mun ana neman fassarar ta ka kawo Wayar ka ta ki shiga kuma malam rasa.
Ita ba'a din? To alba'a, malamai suka ce sun rabu da dama. Wasu suka ce alba'a ai mu'amalar auren.
To.
Ya zama za ka iya biya wa matarka buƙata. Ka san ana lalata aure idan an yi aure aka gane namiji ba zai iya mu'amala aure ba.
A raba wai?
Ba za a raba ba.
To.
Rabawa za a yi mana. A same shi ko mai loba ko yana da wani larura ko wani abu haka, mace a same ta ko da kari ko da wani irin wari a gaba ko da wani irin ciwo ko tana da ciwon aljini. Ka zo kai ana ango ango ango, kana matsowa ka ji mata ta dunkula hannu ta dokan ma gindin kunne, ka fita da gudu, sai ka zo ka ce mahaukaci aka bani.
To.
A to shine mana.
To amma malam, duk dai da wancan layin, idan misali aka yi hakan za a biya ka wani abu ne?
Ba za a biya ka ba, dole a biya ka. Ai wanda ai sai na Umar ma akan wannan fatawar cewa duk mutumin da aka yi wa rufa raba a cikin aure, to wanda ya masa sun sai ma kunshe duk abin da ya kashe har sadakinsa shi ya biya shi, amma sadakin ita matar ta ci sadakinta. In dai ya kusance ta makusanta ta aure, komai za a bashi amma ban da sadaki.
Na fahimta.
Amma ma ana ganin ma lalle kai da kai mun sai ma kunshe sai ka biya ni kuɗi na wallahi. Shi kuma haka ake yi yanzu, ba za a faɗi gaskiya ba a zamantakewa ta aure, sai ka jana kana kina kuna gaya mai guduwa zai yi.
Inna lillahi wa
To wani ana yana ba da labarin wai bayan ya yi auren, yana aure sai ya samu bayan matarsa yadda ka san bayan wani irin ciwo ne, wani ɓamɓareren tabo mai ƙirji ƙirji haka ya mamaye bayan, ya shafa bayan kawai, sai ya ji kamar yana shafo bayan kada, sai ya janye hannunsa. Aka ce yaya? Ya yi shiru. To kaga wannan an cuce shi ai.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Kaga wannan zai ce ban yarda ba, an cuce ni ai. Shi yasa ya kamata mu riƙa magana ta gaskiya. Magana a cuci mazan nan da ake yi, to ai akwai sanda namijin zai gane. Idan kina da ciwo, ko kana da ciwo, ko kai bazawari ne ko ke bazawara ce, lokacin da kuke tsinkar zaman soyayya su kuke cewa ko Ana tsinkar fure.
Haka ne, ana tsinkar fure ba?
Sai kin bari kin ɗauko labari mai daɗi, ana shewa, sai ki ce masa, ka san wani abu? Ya ce a ba masoyiya, ban sani ba. Sai ki ce na fa taɓa yin aure.
To.
Kin taɓa aure? Wallahi na taɓa aure, amma dai ban haihu ba. Sai ki sabo wani labarin kin da ya gaya masa a nan sai ya sani. Ba wai ki masa kumbiya kumbiya wasu jibi za a yi aure, wani ya lallabo ya ce masa wallahi ta yi aure, ta kama da su.
Hasbunallahu wa ni'mal
To irin wannan kun ga duk bai kamata ba. Amma aka ce wat alba'a, iya saduwa, iya mu'amala aure ka iya. Wasu suka ce a ciyar da mace, samun mata wajen zama, kula da haƙƙinta, ɗaukar ɗawainiyar rashin lafiyarta shine ba'a. Wanda duk yake da dama wannan to ya aure, wanda bai da wannan ko yana shaɗi yana da sha'awa to ya kama azumi, domin azumi zai zame masa fidiya.
Gaskiya ne.
Zai zame masa wato ragewar sha'awa. To kaga azumi nan ma falalarsa yana maganin me?
Kwarai ko, yana maganin sha'awa. Idan mutum ba shi da halin aure to sai kama azumi, ba sai a Ramadan ba.
Ba sai a Ramadan, ko yanzu da sha'awa ta kama ka baka da kuɗin aure, to kama azumi, Allah zai rage ma ita.
To gafarta malam, kusan a ƙarshe ƙarshe, akwai wadda ta ce ita ana bin ta azumi, ga kuma shekarar ta zago bata samu ta yi ba, azumin nan gab yake da abin nan.
Na'am.
To wai shin za ta iya shiga Ramadan ɗin ta yi, bayan Ramadan ɗin ta rama wancan na bara ɗin, ko kuwa yaya za ta yi?
Yanzu nan duk wanda ake bin sa azumi ya maza maza ya rama kafin wani azumin ya same shi.
Ko a watan azumin tsofaffi ne?
Ko a watan azumin yara ne, ba ma tsofaffi ba. Ba wani menene wani watan azumin tsofaffi?
A wai ai akwai wata kafin a zo watan azumi, akwai na tsofaffi, sannan kuma akwai watan sallah.
Suwaye tsofaffin? A ba wani kai masu sauraro, babu wani azumi na tsofaffi, azumi na kowa da kowa ne. Kai yaro ba za ka yi ba kenan, sai a ce sai tsoho, haka ba ake yi ma ba ko?
Eh, to ai malam, wai ai
To wai tsofaffin ne suke yi ko kuwa?
Eh, tsofaffin da sun fi, saboda ana ganin tsofaffi sun ɗau hanya ta komawa ga Allah.
Allah, su matasa a nan za su zauna. To wallahi talla wannan mu gyara lalle mu matasa. Watan azumin mu ƙwace mana, Malam Amadu, mu dage mu ƙwace wannan azumin tsofaffin mai da shi azumin matasa, ko ya zama azumin masu lada, azumin mai neman lada. A wannan lokacin za ki rama azumin ki. Wa ya ce ki je ki kama wani azumin tsofaffi? Ana bin ki ne? Ana bin ki ne?
Azumin Ramadan.
Idan kika bari azumin Ramadanin ya zo wani ya shiga, to kin yi laifi.
Hasbunallahu.
Kuma kina da damar da za ki rama, kika ki rama. To bayan kin rama fa sai kin yi ciyarwa.
To.
Eh.
Saboda sakaci.
A dole sai shari'a ta hukunta ki, sai kin ciyar.
Taɓija.
To saboda haka sai ki gangan ki rama kayan ki yanzu.
To gafarta malam, yanzu ni na iya yin azumi idan ina da wata buƙata a wajen Allah, misali na ce na yi azumin nan, Allah ka biya mun buƙata ta?
Na'am. Sosai ma kuwa, kuma za ta biya.
Allahu akbar.
Musamman mutum ya azumin ranar Litinin ko ranar Alhamis, yana neman wani mukami ne a gwamnati, a ɗan siyasa ne, yana neman kujera, za ka iya yin azumi a ranar. In son so ne ma ka shiga halwa, ai ya halatta.
To.
Ga itikafi na ana shiga goman ƙarshe. Ko da yake a goman ƙarshen ma na ji sai ka ji mutum ya tashi da gudu, wai gashi nan, gashi nan, gashi nan.
Eh, to ai shi ana shiga ne mafi akasari saboda an ce ana ganin daren Lailatul Qadr, malam. Ko?
Kai, ai daren Lailatul Qadr wato ba kai tsaye dan ganin wannan ba ne ba, dan ayi ibada.
To.
Tunda ai daren dole za a same shi. To ashe a ganin Lailatul Qadarin kenan shi yasa mutane za su riƙa kaga mutum ya firgice da gudu ya fito daga masallaci na, wallahi gashi nan, wallahi gashi nan.
To ba haka ake ganin sa malam?
Ina za a gan shi? A haka aljani ake gani.
Ah, to.
Duk mutumin da kaga ya ce wai ya ga Lailatul Qadr ya ruga da gudu, farin malami ya gani.
Allahu akbar.
Ai daren Lailatul Qadr in ka gan shi nutsuwa ake yi.
To.
Kawai dare ne irin sauran darare da Allah ya zaɓa ya bar shi. Kuma mafi galibi 27 shi aka fi sa ran daren Lailatul Qadr. 27. Kuma ka san wani abu? A daren Lailatul Qadr nan ya kamata mu ƙara nazari, masu sauraro. Wai yaushe ne daren Lailatul Qadr ne? Yanzu yau yaushe?
Yau muna Lahadi, malam.
Yau Lahadi? To yaushe ne daren Lahadi?
To.
A wajen ka kai yanzu. Ra'ayinka me daren Lahadi?
Ni ina ganin kamar jiya ne.
Jiya ne daren Lahadi?
Haka nake gani, malam.
A wajenka?
Eh.
To yanzu kaga masu sauraro akwai sama da mutum da yawa suna da wannan ra'ayin. To ni kuma a ra'ayina daren Lahadi yau ne daren Lahadi yanzu nan da muke ciki.
To wannan daren?
Eh, ni a wajena amma. Wannan daren shine daren me?
Eh, Lahadi a gurinka.
To kai kuma a wajenka daren yaushe ne?
Eh, ranar Asabar da daddare ina ganin ni.
Shine Lahadi.
Eh.
To da yawa mutane yana da kyau mu nazari mu gano wai yaushe ma ya kamata mu nemi daren Lailatul Qadr.
To.
To yanzu ina zuwa sai mu dawo mu yi magana guda ɗaya. Rana yau yaushe?
Yau Lahadi, malam.
Daga yaushe ta fara?
Ita Lahadin? Daga asuba.
Asuba daidai hudowa alfijir ko?
Eh.
Hudowa alfijir ya suna ranar?
Ranar Lahadi.
Ranar Lahadi? Azahar ta mecece?
Ta Lahadi ce.
Asabar, ai, la'asar ta mecece?
Ta Lahadi ce, malam.
Magariba ta mecece?
Ta Lahadi ce.
Isha'i na menene?
Na Lahadi ne, malam.
Daren magariban na menene?
Na Lahadi ne.
Ƙarfe 10 na daren na wane ne?
Shi ma Lahadi muke ciki, malam.
Kamar ƙarfe 11 ko mu ce ƙarfe 11 da minti 59. Dare ne na me? Na Lahadi ko?
Na Lahadi.
To a wajen ɗan boko 12 na yi. Daren gobe ta shiga.
Eh, Litinin ta shiga ba?
A wajen ɗan boko.
Eh.
Amma mu a wajen wato ƙirga ta musulunci 12 Lahadi ne. Wato ƙarfe 1 Lahadi ne. Ƙarfe 3 Lahadi ne. Ƙarfe 4 Lahadi ne, sai alfijir ya keto. Sai Litinin ta shiga.
To.
To kaga kenan a wajen ɗan boko 12n daren jiya Lahadi ta fara.
Lahadi ta fara.
Shi yasa kaga muka karkata da yawa muke ganin cewa ai daren rana yana bayanta. To a lissafin 'yan boko kenan. Amma a lissafin musulunci daren rana yana gabanta. In mun duba wannan kenan. Ina fata ka fahimci me nake so.
Na gane. Kenan yanzu idan mutum ya tashi a ranar Alhamis da daddare, ana gobe Juma'a, ya ce daren Juma'a ne. A lissafin
Tambayar shi zami. Daren Juma'a a ɓangaren lissafin musulunci ko a ɓangaren lissafin Bature? A ɓangaren lissafin Bature 12 daidai na yi na daren yaushe?
Juma'a.
Na daren Juma'a. A na daren Alhamis.
Alhamis.
12 to daren Juma'a ne a wajen Bature. Amma a na musulunci, oh, daren Alhamis ɗin Alhamis ɗin ne, don 12 a wajen musulunci har wa yanzu wannan ranar ranar ce. Alfijir na ketowa wannan rana ta fita, an shiga wata. Allah ya sa an fahimci me nake faɗa.
Allah ya dace da mu.
To saboda haka kun ga a haka ya kamata ya mu ƙara jiwa mu nazari akan abin da muka faɗa din, sai kuma mu gano cewa yaushe ne za mu nemi daren Lailatul Qadr. Kar mutum ya riƙa jewa ya riƙa kama kazar, ya kama ta tana sai ta sille.
Gaskiya ne.
Na'am.
To gafarta malam, a ƙarshe, wacce addu'a ɗan adam ya kamata ya yi idan aka ce ga watan nan ya kama ya gan shi na Ramadana?
Na'am. To addu'o'i da yawa.
Kuma a cikin addu'ar akan iya sa buƙata?
Eh, sosai kuwa. Nana Aisha akwai addu'ar da take yawan yi idan daren Lailatul Qadr ya zo. Kamar irin waɗannan addu'o'i za a iya yi, amma a wannan zamanin yanzu shawarar da zan ba duk wanda zai addu'a a daren Lailatul Qadr, ya yi wa shugabanni addu'a.
To malam.
Ya ce Ubangiji Allah, shugabannin na Allah ka shirya mana su.
To.
Allah kai ne Allah, ka shirya mana shugabannin da suke riƙe da lamarinmu. Amma abin da muke yi kuskure muke yi, babban kuskure muke yi.
Ko da shugabanninmu suna zaluntar mu, mu daina zagin su, mu daina musu mummunan addu'a. Idan ba sun rikice, ƙara wahalar da mu za su. Direba ne yake jan mota, yana tafiya, kuna ta abin, sai kawai wanda ya fara dukan shi tana, ana ƙara taɓo shi tana, wataƙila yadda yake kallon mota ma daina kallon mota zai kare kansa. Kaga in ba hatsari za a yi mota, za a yi rekwarkwaje gaba ɗaya ke. Duk wanda Allah ya bashi shugabanci, to mu talakawa mabiya mai addu'a Allah ya ba su adalci. Kaga shugabanni, malam, tunda na musulunci har yanzu suna faɗa wata giya ce ta mulki da suke sha. In sun sha ta, to sai dai fa a hankali. Ji suke sun fi ƙarfin kowa, za su iya take kowa. To shi sa ake son ku yi musu addu'a su shiru, sai al'umma ta gyaru. Allah ka kama ku, Allahumma khuz bi nasiyatihim lil birri wat taqwa. Allah ka kama makwarkwadar kawunan su zuwa nagarta da tsoron Allah.
Allah ya amsa.
Saboda idan mun yi wa shugabanninmu addu'a sun gyaru, to duk wannan rikice-rikicen komai zai dawo lafiya. Magana wannan auren naka na auren Jamila da kake so ka aura, kan kai wa shugaba addu'a ya gyaru, auren sai ya zo ma da sauƙi.
Haka.
Amma duk wani abu da za ka yi a duniya da za ka roƙa ko kai kaza, bai kai ka samu shugabanni na gari ba. In kuma aka yi musu addu'a, Allah zai shirya su.
Allah ya amince.
Eh, ina ba da shawara a Ramadanan da Allah duk shugabanni ma ya musu addu'a.
Gaskiya ne.
Eh, wannan tsine-tsinen duk mu daina da sai wani yayi kaza, ba abin da za a iya ai addu'a kawai, sai Allah ya kawo mana sauƙi.
Allah ya amince.
Amin.
Gafata malam, tambaya ta ƙarshe.
To.
Kwanan baya ka yi magana akan falala ta hasbunallah. To wai dole sai mutum ya haɗa ya ce hasbunallah wa ni'mal wakil, ko zai iya yin hasbunallah?
Kowanne ya yi, amma a haɗe gaba ɗaya shi ne yafi.
Hasbunallah. To ai wani yana ganin kafin ya kafa 100 idan zai ce hasbunallah wa ni'mal wakil, zai ce hasbunallah, hasbunallah, hasbunallah.
A rago ne wannan.
To.
Eh, rago ne. Kai wannan ka sage malam, ka yayi ka yi yadda ya kamata.
To haka ma
To wani mawaki, wani ne ya zo ya je ya wai Ka'aba yake zaga, dawafi yake yi, yana kuka, Allahumma kaza kaza, yana kuka. Sai ya ce, "A ya abidal haramaini law absartana."
Hasbunallah.
Ya kai mai bauta a dawafi, da ka kalle mu, da ka sani, la alimta annaka fil ibadati tal'abu, da ka san kai a ɓangaren ibada wasa kake, kana kewaye Ka'aba kana kwalla. In kai kana kewaye Ka'aba kana kwalla, mu a fagen daga wajen ɗaukaka addinin Allah, in an kawo mana hari, kumatunmu da jini yake wannan kwallar.
Inna lillahi.
Jini ne a sari kwakwalo goshinmu, jini ya tarwatse ya biyo ƙwallon da jini ake, kai da hawaye kake. To haka, to saboda haka kai mai cewa hasbunallah hasbunallah, da Allah ka miki hasbunallahu wa ni'mal wakil, ko ka ce hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim, duk buƙatar ka Allah zai biya.
Alhamdulillah.
Duk buƙatar ki Allah zai biya. Ko sakin ki miji ya ce zai yi, kama hasbunallahu ki kama la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Wallahi duk mutumin da yake la haula wala quwwata illa billah, ko faci ba zai a mota ba.
Hasbunallah.
Gashi kai malam da ka motsa sai ka ce hasbunallah, Wani kuma da ya motsa sai banka ashar.
ai, to malam.
Eh, to haka ake buƙatar irin wannan abin Yahuda bawa. Wani ya ce da abu ya same shi la ilaha illallah, wani ya Allah, wani ya ce hasbunallah, wani ya ce la haula wala quwwata illa billah, wani kuma sai ya banka ashar. To ku riƙe la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah, shine sirrin Imam al-Bukhari. Da abin da Imam al-Bukhari ya same shi sai ka je na la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. To saboda haka ya kamata ku riƙe wannan, ku riƙa yi, bala'i ba zai same ku ba. Ta magana kora daga aikin nan, in ma su riƙe la haula ba za a kore su ba. Ba cewa nike yi ba za a yi ba kyau kishiya ba, amma mun ce ai kishiya din, to ke ma wadda ke ba kya son kishiyar, amma ba kya son kishiyar, kina ganin za ta zo ta baki Matsala, kama la haula wala quwwata illa billah, zaki ga mijin yara ya ce kwantar da hankali, ta ce ba ta so na ka, kuma ku kama ku ta banka mazajen.
matsala. Ita ma amarya sai ta yi ai.
To in ke ma kin yi kuma in kin fita yi, sai ki Sai ki shigo.
shikenan.
Wanda ya fi yawan yi shine a sama. Allah ya gafarta mana.
Malam, idan na neman wata addu'a ko kuma wani matsala ta Kulle min ko kuma na rasa yaya zan yi, saboda wata damuwa idan ta zo, damuwa ta damuwa, sai ka rasa ma me za ka yi.
To.
Malam, zan iya bugo waya don neman agaji ko tambaya ko kuma wani abu makamancin haka?
tambaya, Eh, za a iya bugowa, amma banda cikin dare.
Banda cikin dare, malam.
Wani kana kwanta kamar ƙarfe 2 sai ka ji kirrrr.
To ai malam, ƙarshen ta shi kasa baccin yayi, ya ga to malam ya kwanta.
To irin Wannan ya bugo wanda yake cikin damuwa dai. Inda kana cikin damuwa, kana cikin mutarri, kuma muna da abin da za mu iya maka magana ko mu baka shawara ka warke, to kowane lokaci ba mu lokacin mun sadaukantar da shi ga al'umma.
Alhamdulillah.
Eh, in dai mun san abu, to za mu taimake ka da magana da ko addu'a ko da wani abu in Allah ya yarda. Wannan ala kowane lokaci.
Alhamdulillah.
Eh,
To malam, ya za in same ka ne?
To lambobin za mu
Lambar ba yi, in ka faɗi lambobin kaga ai.
To. To akwai 0 8 1, akwai sai a sa 44 61 30 30, ko kuma 080 22 99 96 91.
Gaskiya.
Eh, to wannan shine dai ina ga za a iya.
To malam, ubangiji Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara ƙwarin gwiwa, Allah ya ƙara buɗe ƙwaƙwalwa, ya tabbatar da yadda za a ba da gudunmawa ga dukkanin al'umma.
Amin. Amin.
Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
To ma saurare, kun ji yadda tattaunawar mu ta kasance da Malam Hafiz Muhammad Shuwaki ko Malam Hafiz Mai Soro da dai sauransu, wadda dai za mu gayyaci malam a wani fagen ya zai mana fashin baki, a ina aka samu wancan, a ina aka samu wannan, a ina aka samu wannan.
To ba laifi, insha Allah.
A madadin hukumar gidan rediyon Express, gaskiya dokin ƙarfi, mai yada shirye-shiryen ta akan mita 90.3 a zangon FM da ta amince a gabatar da wannan shiri. Sunana Muhammad ai Muhammad a Soke Lefe nake cewa mu haɗu da ku a wani sabon shirin da yardar Allah. Saduwar alkhairi.